Wannan kuma babban aiki, bin iyaye. To ba ana son a nuna maka in kai kisan kai in ka bi iyayenka ba matsala ba. Ana son a nuna maka arjaha amalin ta'maluhu fi hadhihi alhaya huwa an tabarra walidayka. Aikin da aka fi kyautata maka zato in kai shi zaka samu rahamar Ubangiji a wannan rayuwar, babu kamar bin iyaye. To shi sa sai ake ganin kana da iyaye, ko da kai wata katobarar, in ka nemi musu biyayya kana hada da istighfari, sai Allah ya yafe maka. To amma kana da iyaye uwa da uba, ba kai musu biyayya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai hau kan mumbari. A mumbarinsa gaba ɗaya wata takala uku ce dama. Ya taka ɗaya, mala'ika Jibrilu ya tsaye da shi. Ya ce duk mutumin da ya rayu uwa da uba nasa suna nan bai yi abin da Allah zai masa rahama ba ta hanyar kyautata musu, wannan mutumin, mala'ika Jibril ya yi addu'a, annabi ya amsa, aka yi masa bakar addu'a. Sannan mutum na biyu shine wanda watan azumi ya shigo bai yi aikin kirkin da za a gafarta masa a cikinsa ba, shi ma aka yi masa bakar addu'a, annabi ya ce amin. Sai na uku, mutumin da aka ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa salati ba, shi ma aka yi masa bakar addu'a. To kun ga maganar iyaye, kana da uwa kana da uba ka kasa shiga aljanna, aka ce wannan mutum yayi hasara. In suka koma ga Allah, to wai wani aiki za ka yi wa za ka kyautata wanda ya fi iyaye? Daman haƙoƙin nan an lissafo su a jere guda uku: haƙƙin Allah, haƙƙin manzon Allah, haƙƙin iyaye. Duk wani mutum wanda zai shigo bayan waɗannan haƙoƙin guda uku ne. Mutum zai ka wulaƙanta iyayenka, ka tafi kana girmama na wasu. Ka tozarta iyayenka, ka tafi kana yin.